Masu sauraro, barkanmu da safiya. A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa shugaba Trump ya sake jaddada ikirarinsa cewa ana tattaunawar kawo ƙarshen yaƙi da Iran. Ma'aikatan sufuri a Philippines sun fara yajin aikin gama gari domin nuna fushinsu kan tashin farashin mai saboda rikicin Gabas ta Tsakiya. A Najeriya, wasu jam'iyyun siyasa sun nemi hukumar zaɓe ta ƙasar ta sauya wasu tanade-tanaden da ta fito da su gabanin babban zaɓen ƙasar ko kuma su ƙauracewa zaɓen baki ɗaya.
Idan kai ka jefa kuri'a, nan take abin da ka zaba ya je ainihin kwamfuta na INEC ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ita wannan kwamfuta ba. To, na'urar da aka samu ya tabbatar mu cewa ana iya haka kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe.
To har wa yau a Najeriya, sanata mai wakiltar Borno ta Kudu ya yi bayanin abin da yasa yake yawan korafi akan matsalar tsaro a yankin arewa maso gabashin ƙasar.
Har yanzu ina kan bakana, kuma abin da yake kasa kenan. Babban matsalan da sojojinmu da jami'an tsaro suke da shi shine ba su da kayan aiki, ba su da training da ya kamata.
To amma kafin waɗannan da ma sauran rahotannin, sai a gyara zama domin shan labaran duniya. Sunana Badamasi Abdulkadir Muktar. Shugaba Trump ya sake jaddada matsayarsa cewa Iran ta shiga tattaunawar zaman lafiya da su kuma ta zaƙu a kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan jiya.
Mr. Trump said they want to make a deal so badly, but
Wakilin BBC ya ce Mr. Trump ya ce Iran ta ƙosa a kulle yarjejeniyar, amma tana tsoron furta hakan saboda mutanen ƙasarta na iya yi mata bore. Iran dai ta musanta wannan ikirari. A jiya Laraba, ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Amurkan ta gabatar da saƙonni kala-kala na neman a kulle yarjejeniyar zaman lafiya, wani abu da ya ce alamu ne da ke nuna nasarar da Iran ke samu akan Amurkan. Ma'aikatan sufuri a Philippines sun fara yajin aikin kwana 2 a faɗin ƙasar domin nuna adawa da tashin farashin mai a gabas saboda rikicin Gabas ta Tsakiya. Sun kuma shiga zanga-zanga inda suke neman gwamnati ta rage farashin man tare da janye haraji akan mai da iskar gas. Direbobin sun ce tashin farashin man ya matuƙar shafar rayuwarsu ta yau da kullum. Gwamnatin Philippines dai ta ƙaddamar da tsare-tsaren rage raɗaɗi ga jama'arta da suka hada da samar da motocin jigila kyauta, amma masu zanga-zangar sun ce waɗannan ba su wadatar ba. A ranar Talata gwamnati ta ayyana dokar ta ɓaci a kan makamashi a faɗin ƙasar. Kamfanonin Google da Meta sun ce za su ɗaukaka ƙara akan hukuncin da wata kotun Amurka ta yanke da ya same su da laifi kan halin damuwar da wata matashiya ta shiga saboda tsananin amfani da shafukansu. Masu taya alkali yanke hukunci a California sun nemi a biya matashiyar dala miliyan 6 saboda yadda ta zamo mai matuƙar amfani da shafukan Instagram da YouTube a lokacin ƙuruciyarta. Ana sa ran hukuncin zai bayar da madogara ga dubban irinsa da ake jira a wato ake jira a kotunan daban-daban na Amurka, inda ake zargin kamfanonin sadarwar da gazawa wajen kare muradun masu amfani da su. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Rundunar sojan Amurka ta kai hari akan wani jirgin ruwa da take zargin na safarar miyagun ƙwayoyi ne a yankin Caribbean, inda ta kashe mutane huɗu. Rundunar a wani sako da ta wallafa ta ce jirgin na kan hanyar sa ta fataucin miyagun ƙwayoyi ne, kuma ta ayyana waɗanda ta kashen a matsayin 'yan ta'adda. Gwamnatin Trump dai ta kaddamar da hare-hare da dama a kan jiragen ruwa da take zargi da safarar miyagun ƙwayoyi, inda ta kashe mutane fiye da 150 daga watan Satumbar bara zuwa yanzu. Babu dai wata kwakwarar hujja da gwamnatin ke bayarwa kafin kaddamar da irin waɗannan hare-hare. Hukumar Lafiya ta Duniya ta bayyana damuwa kan halin da ake ciki a Cuba, inda ƙarancin mai da katsewar lantarki suka yi mummunan illa ga ɓangaren kiwon lafiya. Wani sako da ya wallafa a kafafen sada zumunta, shugaban hukumar Tedros Ghebreyesus ya ce dole ne a ɗauki matakin tallafawa asibitocin ƙasar waɗanda ke fama da rashin wutar lantarki.
If the current situation persists and the country's fuel reserves are
Ya ce idan aka ci gaba da halin da ake ciki yanzu kuma har ta kai an man da ƙasar ke da shi ya ƙare, to lalle za a saga hatsari na asarar rayuka da dama. Cuba na fama da rashin wutar lantarki saboda katsewar jigilar mai daga Venezuela, Zuwa ƙasar tata tun bayan da Amurka ta kama shugaban Venezuelan Nicolas Maduro. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai labarai. Kuma kamar yadda aka ji tun a farkon shirin, shugaba Trump ya sake jaddada matsayarsa cewa Iran ta shiga tattaunawar zaman lafiya da su kuma ta zaƙu a kawo ƙarshen yaƙin da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar a watan jiya. Iran dai ta musanta wannan ikirari. A jiya Laraba ma ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce Amurka ta gabatar da saƙonni kala-kala na neman a ƙulla yarjejeniyar zaman lafiyan. Wani abu da ya ce alama ce da ke nuna cewa suna samun galaba akan Amurkan. Ga rahoton Ibrahim Yusuf Muhammad.
Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya ce kasancewar Washington na magana akan tattaunawa da kuma daina neman miƙa wuya da ta ba tare da sharaɗi ba amincewa ne na rashin nasara a yaƙin. Ya ce Tehran na son kawo ƙarshen yaƙin ne bisa nata sharuɗan, inda za ta buƙaci samun tabbaci cewa Amurka da Isra'ila ba su sake kai mata hari ba, kuma za su biya ta diya kan barnar da suka yi mata. An dai ambato jami'an Amurka na cewa an aiki wa Iran wani daftarin kawo ƙarshen yaƙi mai ɗauke da sharuɗa guda 15. Ba dai tabbatar da abin da daftarin ya kunsa ba, amma ana hasashen cewa yana yanayi da wani shiri da aka gabatar wa Iraniyawa a watan Mayun da ya gabata. Ya dai ƙunshi sharuɗin da suka hada da wargaza duk wani shirin samar da makaman nukiliya na Iran, da kawo ƙarshen goyon bayan da ƙasar ke baiwa ƙungiyoyi a yankin Gabas ta Tsakiya, da kuma takaita shirinta na makamai masu linzami. Hakan da zai haifar da ɗage takunkuman da aka kakaba mata, sannan a taimakawa Iran ɗin wajen bunƙasa shirin makamashin nukiliya na farar hula. Tashar talabijin ta Press TV na ƙasar Iran ta ambato wani babban jami'i da ba a bayyana sunansa ba yana cewa sharuɗan Washington sun wuce gona da iri, yana mai cewa Iran za ta kawo ƙarshen yaƙin ne a lokacin da ta zaɓa, kuma sai idan har an cika wasu sharuɗa da suka haɗa da kawo ƙarshen duk wasu hare-hare da ake kai mata, da biyan ta diya, da kuma amincewa da ikonta akan mashigar Hormuz. Tehran da ta ce dole ne a kawo ƙarshen yaƙi a duk faɗin yankin, wanda hakan ke nufin Isra'ila ta dakatar da ayyukanta na yaƙar ƙungiyar Hezbollah a Lebanon.
To a gaida Ibrahim Yusuf Muhammad da rahoton da ya haɗa mana. To idan muka je Najeriya, jam'iyyun siyasa a ƙasar ƙarƙashin majalisar tuntuɓar juna tsakanin jam'iyyun ƙasar sun nemi hukumar zaɓe ta sake nazari akan tanade-tanaden da ta gabatar a matsayin waɗanda za ta yi amfani da su wajen shirya babban zaɓen 2027. Majalisar ta ce muddin ba a yi gyaran da take buƙata ba, akwai yiwuwar ta ƙauracewa zaɓen baki ɗaya. Injiniya Yabagi Sani shine shugaban jam'iyyar ADP a Najeriya, kuma ya yi wa Khalifa Shehu Dokaji ƙarin bayani.
Ba wato ba INEC, ainihin INEC su ne wula baya su wannan abin ba. Ita dokan da wato Electoral Act da aka fito da shi bata ba da dama na gyaran da ake buƙata, kuma duk jama'a Najeriya wanda suke suka kula da abin da ke faruwa da sha'anin zaɓe, ai sun yi magana akan yanda ake so idan kai ka jefa kuri'a nan take abin da ka zaba ya je wato ainihin kwamfuta na INEC ba tare da wani ya shiga tsakaninka da ita wannan kwamfuta ba. To, na'urar da aka samu ya tabbatar mu cewa ana iya haka kamar yadda aka yi a wasu ƙasashe.
Ba kwa gani yanzu lokaci yayi da za ku mayar da hankali wajen tunkarar yadda za a ga cewa an tabbatar da abin da dokar ta ce an bi ɗin?
Wannan abu da muke magana kan shi ai ba wani abu ba ne da za a ce ko sai an je ne an je an za a je a nema wani wuri. A yanzu haka na'urar suna nan, ai amfani da su aka kiye ai, kuma idan da gaskiya ake yi, mai zai hana majalisa su sake zama su sake dubawa? To in dai suna wakiltar jama'a ne kuma ra'ayin jama'a ne ake so a yi amfani da shi, mai zai hana a yi abin da jama'a su suka ce suke so?
To baya ga wannan, kamar kun yi korafi cewa a ba da kundin rijistar na 'yan jam'iyya da kuma lambar katinsu na ɗan ƙasa, kuna cewa shi ma ba ku gamsu da shi ba.
Wannan ba cikin constitution na Najeriya ai. Ina ne aka faɗa a cikin constitution na Najeriya cewa sai kana da NIN?
Amma akwai wasu daga cikin jam'iyyu da tuni suka fara yi wa jama'a su rajista da kuma lambar tasu ta NIN.
Mu ma muna yi, amma ai ba kowa ke da NIN din ba yanzu haka. Kuma ba lokacin aka zo lokacin zaɓe da zaka ce kowa ya je a samu katin na NIN ba. In dai da gaskiya ake so a yi, in ba ana so a hana jama'a jefa kuri'a din ba.
To yanzu me za ku yi, wani mataki za ku ɗauka? Za ku kenan ba za ku shiga zaɓen ba ne ba ko yaya?
Yana yiwuwa ya kai ga haka. In dai ba an samu wani daidaituwa Na cewa na gyaran abin da aka ce a yi ba. Da wannan kowa ya san cewa zaɓen da ake so a yi tumin dare kawai, zaɓen tumin da ake so a yi ba zaɓen na gaskiya ake so a yi ba. Abin da an yi an gani.
To ko dai kun fara karaya ne shi sa kuke irin wannan kalamai?
Babu wani karaya, abin da abu ne shine a zahiri gashi nan wancan tantance da aka yi zaɓen mutane an yarda da shi ne, an dai ce kawai a ci gaba saboda kada a kawo cikas ga ci gaban demokrasiya a Najeriya.
To kenan za ku ci gaba da bibiya ku har sai kun ga an yi gyaran kenan.
Insha Allah karim. Aka muke zato cewa su masu kishi ne a samu ci gaba a kasan, a samu zaman lafiya, a goya da zaɓe, Najeriya ta zama kasa wanda za a iya ya alfahari da shi.
Injiniya Yabagi Sani kenan, shugaban jam'iyyar ADP a Najeriya. To har yau a Najeriya, wannan karan a kan batu na tsaro. Dan majalisa mai wakiltar Borno ta Kudu, Sanata Ali Ndume, ya yi gargaɗin cewa jihar Borno da shiyar arewa maso gabas na dab da fadawa hannun Boko Haram idan har ba ɗauki matakin gaggawa ba. Sanatan ya yi kira ga gwamnatin tarayya da ta gaggauta baiwa sojoji makaman zamani domin tunkarar barazanar. To sai dai fadar shugaban Najeriya ta nuna rashin jin daɗin ta kan yadda sanatan ke shiga kafafen yada labarai domin yin magana akan harkokin tsaro a madadin ya taimakawa jami'an tsaro da bayanan sirri. Wakilinmu na Legas, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoton.
Bayan ziyarar gani da ido da ya kai mazaɓun sana'in Goshi da Fulka, Santa Ali Ndume ya bayyana damuwa kan yadda makaman dakarun soji suka yi karanci, lamarin da ya ce ya yi sanadiyar karkashe manyan jami'an tsaro da raba mutane sama da 50,000 da muhallansu a lokaci guda. Ya jaddada cewa ƙarfin makaman 'yan ta'addan ya jefa tsoro a zukatan mazauna yankin tare da yin barazana ga nasarorin da aka samu a baya.
Kasan kwanan nan 'yan Boko Haram sun kai hare-hare a wurare da yawa a Borno, daga Malam Fatori zuwa Kukawa zuwa Marte zuwa Konduga. A cikinsu ma har an kashe manya-manyan sojoji, commanders kenan za a ce, ko guda biyu ne ko uku. Na Gwashen ya fi muni don an kashe wa'yansu sojoji har an yi masu kisan gilla. To da muka je Gwashe na ga abin da ake ciki da sauran wuraren, shi yasa na ba da bayani ma 'yan jaridu cewa gwamnati ya kamata ta tashi haikan ta dage don a tabbatar da cewa an maganta wannan ko kuma an hana hare-hare nan. Dalilin da na yi wannan kira kuma shine don har yanzu ina kan bakana, kuma abin da yake kasa kenan. Babban matsalan da sojojinmu da jami'an tsaro suke da shi shine ba su da kayan aiki, ba su da training da ya kamata.
Duk da koke-koken da ake yi, Santa Ali Ndume ya jinjina wa shugaba Bola Tinubu kan yadda ya zarce gwamnatocin baya wajen neman haɗin kan ƙasashe don samun makaman zamani. Sai dai sanatan ya jaddada cewa buƙatar haji sallah domin sai waɗannan makaman sun isa hannun dakarun ƙasar kuma mazauna Borno da sauran jihohin shiyar sun ga sauyi a aikace, sannan za a iya cewa an samu nasara ta gaskiya a yaƙin.
Abin da nake cewa shine dalilin gwamnati ina ta jaddadawa a kundin mulkin ƙasa shine tsaro da walwalan jama'a. To shi shugaban ƙasa na yanzu Bola Ahmed Tinubu ya nuna ƙwazo fiye da marigayi, ma'ana da ya yi alkawarin ko kuma kwanan nan da ya kafa doka ta ɓaci, ya je Turkey, ya je waɗansu wurare, kuma Amerika ma sun shigo don su taya mu. To amma duk wannan idan kwaliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, kaga talaka bai zai ce gashi an yi wani abu ba, ko kuma nima da kaina.
Dangane da damuwar Sanata Ndume, fadar shugaban ƙasa ta hannun Bayo Onanuga ta ja hankalin sanatan da ya daina bayyana bayanan sirri a kafafen watsa labarai, musamman bayan hirarsa da gidan talabijin na Channels. Onanuga ya jaddada cewa ya kamata a mika duk wani bayani kan ayyukan ta'addanci da 'yan kai rahoto infoma kai tsaye ga hukumomin tsaro domin ɗaukar matakin gaggawa. Sanata Ndume ya nuna fargaba cewa shingayen da ke kewaye da fadar shugaban ƙasa na iya hana shawarwarinsa isa ga shugaban, lamarin da yake gani a matsayin cikas ga shawo kan tsaro. Wannan na zuwa ne yayin da masana ke gargaɗin cewa ular Boko Haram da sabon ƙarfi na neman goge nasarorin da aka samu a zamanin shugaba Buhari, inda 'yan ta'addan ke sake mamaye yankunan da aka taɓa 'yantowa. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu ƙarfe 7 ne saura minti 16 a Najeriya da Nijar. Muna gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi su.
Za kuma ku iya tattaunawa akan labaran da muke wallafa muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.